Jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ƙara tura rundunar tsaro a jihar Tillaberi, wasu ƙauyuka wanda suke fuskantar hare-haren 'yan ta'adda, domin kwantar da tarzoma da ƙara sanya farin ciki da zaman lafiya a wasu yankuna. Haka zalika za ku ji yadda ƙungiyar ECOWAS ta tsoma baki akan rikicin diplomasiya da yake tsakanin ƙasar Mali da kuma ƙasar Algeria, kuma za a iya cewa da ƙasashen AES.
Wasu majiyoyi daga garin na Makalondi da ke a nisan kilomita 96 da birnin Yamai cikin jihar Tillaberi kusa da iyaka da Burkina Faso sun bayyana cewa tun a farkon watan azumin watan Ramadan da ya gabata ne 'yan ta'adda suka zafafa kai hare-hare a garin da ƙauyukan da ke kewayensa, inda suka kore dubunnan dabbobi da kwashe kayan abinci na jama'a. Hari na ƙarshe wanda ya tayar da hankalin jama'a shine wanda 'yan ta'addan suka ƙaddamar a garin a farkon wannan mako, inda suka yi kone-konen shaguna da rumfuna da kuma kwashe kayan abinci. Kamar da yadda ɗaya daga cikin mazauna garin na Makalondi da ya buƙaci in sake sunansa da amma tsiro zuwa garin na Torodi da ke a nisan kilomita 55 da birnin Yamai ya yi mana ƙarin bayani.
Shekaran jiya muna kwana ni ne tiran.
Ƙarfe 1:30 na dare.
An ta'adda in gina suka zo sun aje cikin dajina ne, sun zo da kafa, sun zo da mota ma ne, motar kansu ma. Suka zo suka shiga cikin gari, satin sabo sabo ne 14 shi na ƙone rama, sun kwasa kaya, sun kwasa a shinkafa da mai da firgo yawa, suka tafi daji ya da ake fa. An zo ce makalin yunwa ne, babu ruwa, ba abinci, tato kuma an zo fashe tato guda.
Tanki na ruwa.
Sai na ruwa shi ma an fashe guda, kuma sai sun sa kore mutane.
Tuni dai wasu daga cikin 'yan gudun hijirar garin na Makalondi suka ƙetare garin na Torodi, inda suka yi tazarce zuwa birnin Yamai. Kuma na yi gamankatar a safiyar wannan Laraba da tawagar wasu tarin mata da yara da tsafi da ma wasu magidanta na wannan gari na Makalondi a cikin komin ta biyar ta birnin Yamai, inda ɗaya daga cikinsu ya mana ƙarin bayani kan halin da suka tsinci kansu.
Wallahi tashi hankalin nan da ya koro mu nan. Sun keshe mun tashi mun bar gari, sun ƙone konen su suka kare, daga baya kuma sun ka dawo cikin gari sun ka ba da sanarwa. Suka ce to haya kun kowa ya niyya ya tashi bar gari. Ka zauna ba ka zama, an kona abinci, an yana halba halba kanku, na za ka yi kwanci hankali? Tun da sai ne mun kai ta tashi ka saman hanya ana tsaye tsaye da mu, ana cewa mu koma. Mu kuma mu da mun kasa abun da ya koro mun nan kalmun zauna kawai dai mu ce dai mun gode mu Allah tun da mu iso nan ga lafiya.
Wannan matashi mazaunin garin na Makalondi da amma ya tsero zuwa garin Torodi ya ce sun tsere ne sabili da babu tsaro, kuma hukunta ba su ba su damar su iya ɗaukar matakan kare kansu ba.
Ba mu ya zama gare ba kwanciyar hankali, ba a tare mu ba, kuma mun nemi taimako ko a kawo muna kaya wanda za mu sarka mu, an ce wannan kuma bai.
To ba ku jin tsoro, kuna jin za ku iya kare kanku in an ba ku dama?
To duk wanda ya mutu ya mutu ne a bisa taimakon ƙasar shi ko.
To sai dai wasu majiyoyi daga garin na Makalondi yana cewa rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta aika tun a yammacin jiya da ƙarin sojoji a garin na Makalondi domin kwantar da hankalin jama'a da ba su ƙwarin gwiwar ci gaba da zama a cikin garin. Malam Usman na ɗaya daga cikin mazauna garin na Makalondi da ba su gudu ba.
Lalle sun zo kuma suna ƙoƙarin su, suna yawo suna ba mutane kare mutane su zauna. Lalle akwai wanda suka yi lodi suka sauke.
Don sun ga soji.
Insha Allah.
Kenan kai ba za ka gudu ba daga cikin Makalondi, za ka zaman ka saboda soji sun zo.
Allah kare masani.
To amma kamar hankalin mutane ya dan kwanta ne yanzu?
Abun da dama abun da zai ɗauki kan ya ɗauki kunne ai akwai dama ko.
Har yanzu a lokacin hada wannan rahoto da yi babu wata sanarwa da gwamnati ko hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar suka fitar dangane da halin da ake ciki a garin na Makalondi, inda za a iya cewa sannu a hankali kura ta fara lufawa bayan isar ƙarin sojoji a garin.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ta tsoma baki akan rikicin diflomasiyyar da yake akwai tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Algeria. A wata sanarwa da ta fitar, ƙasar ƙungiyar ta ECOWAS ta ce lalle ya kamata ƙasashen AES da kuma ƙungiyar da kuma ƙasar Algeria su kai zuciya nesa su kuma gaggauta samo wato sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sun ce a kai zuciya nesa kuma a yi duk mai domin a ga an sasanta wannan rikici na cece-kuce na fatar baki wanda yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ba shakka ya kamata a samar da masalaha, babu yadda za a yi a ci gaba da wannan rikici, kuma tana shawartar ɓangarorin guda biyu ga baki ɗaya su yi duk mai yiwuwa wato su zauna a kujerar sulhu, wato duk abin da sulhu bai samar ba rikici ba zai samar ba. Wannan shine sanarwar da suka fitar a ranar yau wadda aka bayyana ta a kafofin yada labarai kamar yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta wallafa a shafinta na Facebook da kuma Twitter.
Wannan dai yana zuwa lokacin da ɓangarorin guda biyu suke ta cacar baki a kan abin da yake wakana na harbo jirgin yaƙi, wato drone, da ƙasar Algeria ta yi mallakin ƙasar Mali, inda ta ce ya shigo cikin ƙasarta da wasu kilomita a sanarwar da ta wallafa. Baya da haka, ita ma dai ƙasar Malin, kamar yadda kowa ya sani, ta fitar da martani da hujjoji akan cewa jirgin bai shiga cikin ƙasar Algeria ba. Wanda dai duk wannan batu wanda tuni an miƙa takardu ga baki ɗaya wajen Majalisar Ɗinkin Duniya, wato sashen da yake kula da laifuka wanda ya shafi na ƙasa da ƙasa, kuma ana jiran martani. Ƙasashen na ECOWAS sun ce wannan abu abu ne wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba, rikici da tsakankanin ƙasashe guda biyu wanda suke da dangantaka ta kud da kud, musamman ma a ɓangarori na diflomasiya da kuma kasuwanci. Masalaha ita ce kawai za ta samar da abin da ake so, babu abin da rikici zai samar a wannan ɓangaren. Ba shakka sanarwar da ECOWAS ta fitar abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yana da kyau a yi sulhu, a tsamna, a fahimci juna. Duk da cewa akwai ɓangarorin da ya rena wani ɓangare, babu yanda za a yi wasu daga cikinsu su yarda a yi sulhun. Ko da an yi sulhun, to abu ne mai sauƙi za su iya keta haddin sulhun da aka yi. Za a iya cewa dai dole sai an yi hannunka mai sanda a wannan al'amari, kuma muna fatan Allah ya sa wannan sulhu ya tabbata kuma a samu alkhairi a ci moriyar shi wannan sulhun. Fatanmu a zauna lafiya, a ci gaba da fahimtar juna.